ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin Suratul Qasas yau za mu ɗora akan aya ta 76, faɗin Allah ta'ala: inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Allah ya yi mana bayani akan isar Qarun. Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa, lalle Qaruna ya kasance cikin mutanen Annabi Musa, fa baga alaihim, sai ya musu zalunci da wuce gona da iri. Fa kana yabghi alaihim wa yadhlimuhu, ga girman kai, ga zalunci, ga cuta, saboda yana da kuɗi. Wa atainahu min al-kunuzi, mun bashi cikin taskoki na dukiya, ma inna mafatihahu, dukiyar da mabuɗan dukiyar, latanu'u bil usbati ulil quwwati, katti jama'a ma'abuta ƙarfi, latanu'u, ɗaukan makullan yana musu nauyi, latanu'u latusqiluhum kenan, wa tamilu bihim, suna gagaran ɗaukan makullan, in sun ɗauka sai sun naɗe saboda nauyin yawan makullai ko mabuɗai na taskokin dukiyar ƙaruna. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah, yayin da mutanensa suka gaya masa cewa la tafrah, kada ka yi alfahari, girman kai, la tabtar, la ta'shir, la tamra, inna Allah la yuhibbul farihin. Lalle Allah baya son masu alfahari da girman kai, ashirina albatirina alladhina la yashkuruna Allah ala ma atahum, irin waɗanda ba sa yi wa Allah godiya akan abin da Allah ya ba su. Shi Ƙaruna ɗan gidan baffan Annabi Musa ne. Qarun ibn Yashur ake ce da shi, ibn Qahis ibn Lawi ibn Yaqub alayhi salam. Musa shi kuma ibn Imran ibn Qahis, kamar yadda malamai suka faɗa. A wata riwayar Ibn Ishaq ya ce kana Qaruna ammu Musa, kana akha Imran. Qarun baffan Annabi Musa ne, ba kamar can da aka ce ɗan gidan baffansa ba. Wasu suka ce ɗan gidan baffansa, wasu kuma suka ce baffansa. In baffansa ne kenan ɗan uwan babansa ne, tunda Musa shi kuma ɗan gidan Imrana ne. Kakan Annabi Musa sunansa Qahis. Aka ce su ɗin dukkansu ‘ya'yan Yashur ne. A Banu Isra'ila, malam, duk Banu Isra'ila ba wanda ya kai Ƙaruna iya karanta Attaura. Malami ne na gaske wajen karanta Attaura, ya rufe ƙofa.
Sai dai munafiki ne, ya yi munafurci kamar yadda Samiri ya yi munafurci. Yasa Allah ya ce fa baga alaihim. Shi Ƙaruna ma'aikaci ne a gidan Fir'auna akan Banu Isra'ila, ma'ana yana cikin waɗanda Fir'auna yake ba su aiki, yana yin zalunci. Imamu Qatada ya ce baga alaihim bi kasratil mal, yana bagayu a gare su da yawan dukiya da yake da shi, ko kuma da shirka da Allah, duka yana yi. Bai da kirki sam, kuma Allah baya son mai girman kai. La yanzuru Allahu yawmal qiyamati ila man jarra thawbahu khuyala. Aka ce annabi ya ce Allah baya kallon wanda yake jan suturarsa a ƙasa saboda girman kai. Hadisin Bukhari. To shi Ƙaruna kayansa sai da ya ƙara taƙi guda suna jan ƙasa saboda tsabar girman kai. Kayansa yana tafiya suna jan ƙasa, haka yake, yana nuna ulu, yana nuna kibir. Allah ya ce tabbas mun bashi dukiya wanda makullan dukiyar kaɗai ƙatti in sun haɗu madaka dawa, jama'a ba za su iya ɗaukan makullan ba. Shine latanu'u bil usbati ulil quwwati. Ba wai fa sto sto ɗin ba, a makullan sto sto ɗin. Ƙarti jama'a, ƙarti madaka dawa ba sa iya ɗaukan kaya. Kamar suwaye adadin mutanen? In an ce usba a larabci daga 10 zuwa 15. Ibn Abbas ya ce daga mutum 3 zuwa 10 su ne usba. Imam Qatada ya ce daga 10 zuwa 40 duk usba ne. Wasu ma suka ce latanu bil usbati ana nufin mutum 40 ba sa iya ɗaukan ainihin wato makullai. Wasu ma cikin mutum 70 suka ce. Ibn Abbas ya ce ai Ƙaruna makullan arzikinsa kaɗai masu ɗauka mutum 40 ne mafiya ƙarfi a cikin jama'arsa, su ne suke iya ɗaukan makullansa saboda yawan makullan. To me yasa aka kawo maganar makullai? Aka ce kana Ƙaruna, shi Ƙaruna duk inda yake tafiya to da makullan dukiyarsa yake tafiya, sai ya tara ƙarti madaka dawa ya ce ku ɗauko min makullai na. Sito sito ɗin suna can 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 can, amma duk inda zai yawo ana bin sa da makullansa. Mutanensa suka ce masa alfaharinka yayi yawa, nuna girman kanka da isanka yayi yawa cikin Banu Isra'ila kenan. La tafra, Allah baya son masu alfahari. Wace shawara suka bashi?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wabtaghi fi ma ataka Allah, suka ba shawara ka nema cikin abin da Allah ya baka, ma ɗin nan min alfazil umum, cikin abin da Allah ya baka ka nemi addaral akhirah, gidan lahira. Wannan yana nuna duk wanda Allah ya bashi arziki to yayi amfani da arzikin sa ya nemi gidan lahira da arzikin. Duk wanda Allah ya bashi kuɗi ko mulki ko sarauta ko wani matsayi to yayi amfani da wannan dama wajen neman gidansa na lahira. Allah ya baka abubuwa, Allah ya bashi ni'imomi ba a iya irgawa. To ka nemi gidan lahira tunda ka samu gidan duniya. Ka yi wa Allah godiya kuma ka ciyar, ka taimaka. Duk da haka wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta da nasib, rabanka, kasonka na duniya.
Gidan zama, abin hawa, abinci, sutura, duk abin da mutum zai yi amfani da shi na duniya kar ya manta da shi. Idan Allah madaukin sarki ya bashi arziki, wannan aya tana nuna mana ba hana ba. In Allah ya hore maka ka saka mai kyau, ka ci mai kyau, ka hau abin hawa mai kyau, ka yi duk abin da za ka yi, amma ban da girman kai, ban da rowa, ban da ƙin ba da zakka. Amma mutum ya amfani da dukiyarsa ya ci duniyar ya more mata, ba a haramta ba. Suka ce haƙiƙatu nasibul insani fi duniya an ya'mala lil akhirah. Haƙiƙanin rabon mutum a duniya, haƙiƙanin rabon mutum a duniya shine yayi aiki don lahira. Yi amfani da rabonka na duniya ka nemi lahira. Kar ka kuskura ka bari duniya ta cinye ka, kuma azabar Allah ya zo ya cinye ka ranar tashi al'iyama. Wannan ba karamar asara ba ne. Amma ka manta da neman lafiya da ƙarfinka da samartakanka da abincinka, duk abin da za ka yi ka yi, ba hana ka ba. Akwai hadisi daga Amr bin Maimun al-Audi, wanda Allah yana cewa wa wani mutum yana masa wa'azi, yace iktanim khamsan qabla khamsin, ka ci ribar abubuwa biyar kafin biyar, ka yi amfani da samartakanka kafin tsufa, wa sihataka qabla suqumika, ka yi amfani da lafiya kafin ciwo ya same ka, ka yi amfani da wadata kafin talauci, kuma ka yi amfani da samun lokaci kafin shuguli ya danne ka, ya zama kana busy kullum. Lokacin da ka samu lokaci ka bauta Allah, ka yi abin alheri. Wa hayataka qabla mautik, ka yi amfani da rayuwarka kafin ka mutu. Duk abin da ake nema ai ana raye ne, in aka riga aka mutu zance ya ƙare. Wannan hadisin hadisi ne mursal, kamar yadda Abu Nu'aym ya kawo shi a cikin Hilya, da Imam al-Khatib al-Baghdadi a cikin Iqtida'ul Ilm al-Amal, da taqiqin Sheikh Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Al-Hasan yake cewa umira, an umarci Qaruna an yuqaddima al-fadla wa yumsika ma yughni, yayi falala wa mutane, ya taimaka musu, ya rike kuma abin da zai wadatar da shi na yalwa yau da gobe. Salaf suna cewa mawadaci, la tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta rabonka na duniya, ka ciyar, ka ci, ka taimaka, ka taimaki kanka. Duk wanda kaga yana zargin ka saboda ka kashe kuɗin da Allah ya baka, ko ka yi gida, ko ka yi abin hawa, yana zargin ka ko yana sukan ka, to bai san me Qur'ani ya ce ba, kuma yana fama da jahilci. Allah bai hana ba in Allah ya hore maka ka ci abin da kake so, banda alfahari. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ya kai Karuna ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Ahsin bi ta'ati Allah kama ahsana Allahu ilayka bi ni'matihi, ka kyautata da yawa Allah da'a kamar yadda Allah ya kyautata maka da ni'imatarsa. Wala tabghi al-fasada fil ard, kada ka nemi yaɗa barna a bayan ƙasa. Suka ce duk wanda yake saban Allah faqad talaba al-fasada fil ard, duk wanda ya rungumi saban Allah ita ce sana'arsa, to ya nemi wato al-fasad, barna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, to ko Allah baya son masu barna. Daidai yake da kace Allah baya son masu sabo, waɗanda suke sabo ba sa tuba, suka mai da sabo sana'arsu. Shi yasa manzo Allah ke ce ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah wastaghfiruh, ku tuba zuwa ga Allah ku nemi gafararsa, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Malam mai ƙaro ne ya ce musu,
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Ha, ya fara ba da ansa yana cikin fushi. Qala, Qaruna yace innama kadai dai utituhu ala ilmin indi, Wannan dukiya da kuke gani an bani dukiyan ne saboda ilimin da nake da shi. Na fi ku falala, na fi ku alheri. Ina da ilimi, ina da sanin attaura, kuma ina da ilimin duniya. Wasu malamai suka ce ilimin kimiyya ne da shi. Yana da ilimin kimiyya, ilimin zamani shi Ƙaruna. Sa'id bin Musayyab yake cewa kana Musa yu'allimul kimiyya. Annabi Musa an rawaito yana koyar da ilimin kimiyya. Annabi Musa yana koyar da ilimin kimiyya. Ya koyar da Yusha ibn Nun 1/3 ilimin kimiyya da Allah ya bashi. Ya karantar da Kalib ibn Yuqanna 1/3 dukiya wannan ilimin. 1/3 kuma ya karantar da Ƙaruna shi. Shi kuma Ƙaruna ya yaudari waɗannan mutanen guda biyu, ya haɗe iliminsu da nasa gaba ɗaya, yake da'awar shi ne mai ilimi. Saboda me? Shi yake da kuɗi, aka daina jin labarin waɗancan. Yanzu kaga waɗannan sunansu ma sai kai da gaske ka riƙe yayi. Amma tun da wancan yana da kuɗi, shi ne a gaba yi. Wasu suka ce inna ma utitu ala ilmin indi, an bani wannan dukiya ne inji Ƙaruna saboda ilimin da yake tattare da ni bi tasarrufi fi tijarati wa zira'ati wa anwa'i makasib, saboda ya iya tasarrufi akan kasuwanci da kuma nau'i nau'i na shuka da noma da sauran hanyoyin neman abinci. Yace na fi ku ilimi na nema, da haka wannan ilimin shine yasa na samu kuɗi. Me Allah ya ce?
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون، يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Kafin nan Allah ya ce awalam ya alam, awalam ya alam, yanzu bai sani ba shi Ƙaruna, anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun, Allah ya halakar da waɗanda suka yi kafin shi cikin ƙarnoni na kafirai, alqurunil kafira, man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda ya fi shi ƙarfi, wa aksaru jam'a, wanda kuma suka fi shi tara dukiya. Ana jan kunnen Ƙaruna, bai sani ba yake wannan ɗagawa, yake faɗin wannan magana, ba Allah ya halakar da wanda suka fi shi haɗa kuɗi da wanda suka fi shi kuwa da ƙarfi ba, bai da labari, bai sani ba. Wala yus'alu an dhunubihim almujrimun, yan wuta ne wanda aka halakar din za su shiga bi ghairi hisabin wala su'al, ko hisabi ko tambaya. Hasa akwai wanda kawai wutar fa tsunduma shi kawai za a yi, ko a tsaye da shi ma wai a yi lissafi kawai, daman dan wuta ne kawai. To haka za a je a jefa su. La yus'alu an dhunubihim mujrimun. Imam Mujahid ya ce mala'iku ko tambayan su ba sa yi, ba a tambayan zunubin su, mujrimai kawai, saboda daman yan wuta ne kawai. Li'annahum ya'rifunahum bisimahum, mala'iku sun san su da alamomin su, ana ganin su ana gane su kawai. Wala yus'alu an dhunubihim almujrimun, kawai sai a jefa su. Ko kuma ka ce ba a tambayan su tambaya don neman ƙarin bayani, yaya aka yi kuka yi kaza? A'a, sai dai a tambaye su tambaya ta wulakantawa, saboda mujrimai ne, maɓarnata ne. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai Ƙaruna ya fito ala qaumihi, wato sai fito shi da mutanensa cikin kwalliya ta sa, ya sanya kaya jajaye ko fatsi-fatsi kamar yadda wasu ka faɗa. Mutum nawa ya fito cikin mutanen? A riwaya aka ce mutum 70,000. To yana da kuɗi, sai da ya tara mutane 70,000 ya zabga kwalliya, ya ce ku zo ku yi min rakiya. Ya hau Alfadarai da dawaki, aka ɗora masa sirji na alfahari. Sirdinta na zinari ne, sirdin alfadarar ƙaruna. Ya ce wasu mutum 4,000 su hau dawaki su biyo bayansa, da 'yan mata guda 300, 'yan mata farare sun yi kwalliya, sun sa jajayen kaya, su kuma suna kan alfadarai su ma. Ya cika gari, ya ruɗe gari malam. Kuɗi. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sai waɗanda suke nufin rayuwar duniya, waɗanda 'yan duniya ne, wanda su damar rayuwarsu akan duniya ne. Allah ka kiyaye. Ya laita lana, ya kaitanmu, ina ma da mithla ma utiya qarunu, an ba mu irin abin da aka ba wa qarun, innahu lazu hazzin azim. Lalle qarun yana da babban rabo. Sun rubu, sun ga mutum 70,000 a haye akan dabbobi, sun ga dawaki da zinari da 'yan mata da kwalliya da ado. Ka ce kai, ƙaruna ya more. Gaskiya ƙaruna yana da babban rabo. Sun manta ya saba wa Annabi Musa, sun manta ya saba wa Allah, sun manta ya faɗa da shari'a. An yi musu wa'azi ko ba musu ba? Me aka ce musu su kuma waɗannan? Dawo kansu. Wa qala alladhina utul ilma.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Haka. Ma'abuta ilimi, Allah samu a cikinsu. Ibn Abbas ya ce malaman Banu Isra'ila sai suka kama wa'azi, sun ga an halaka. To wannan shine daman sifar malami na Allah. Duk lokacin da ya ga an tabe to yana yin wa'azi, ko za a zage shi, ko za a yi mai fada, ko za a ce kaza, sai ya yi wa'azi. Da haka malaman Banu Isra'ila alladhina utul ilma, wanda Allah ya ba su ilimi, utul ilma bima wa'ada Allah fil akhirah, an ba su ilimin abin da Allah ya alƙawari na lahira. Suka yi magana ga waɗanda suke burin irin abin da aka ba Ƙaruna a duniya. Wailakum, kaitanku, sawabullahi khair, ladan Allah, abin da yake wajen Allah, minas sawabi wal jaza'i, na lada da sakayya, khairun, shi yafi alheri, liman amana, ga wanda ya imani, wa saddaqa bi tauhidillah, ya gaskata da tauhidin Ubangiji, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, bima utiya Qaruna fi dunya, mimma utiya Qarun, sama da abin da Allah ya ba wa Qaruna. Ladan Allah, sakayyar Ubangiji a lahira ita tafi abin da Allah ya ba wa Qaruna a duniya. Wala yulqaha illa sabirun, ba wanda ake bawa wannan al'amalu saliha, haɗin tana koma kan kyawawan ayyuka, illa sabiruna, sai masu haƙuri, masu haƙuri da talauci, masu haƙuri da rayuwa, su ne Allah yake ba su. Yulqaha, yu'taha, su ne Ubangiji yake ba su, su ne masu haƙuri. La yu'taha ko yu'taha a lahira sai masu haƙuri. Ala ta'atillah, masu haƙuri an zinati duniya, sun yi haƙuri, Allah bai ba su kwalliyar duniya ba, suka haƙura da abin da Allah ya ba su, ba su taɓa ruɗuwa da abin duniya ba. In sun gani sun gani, sai Allah mu ma ka ba mu iyaye nan, amma ba sa kashe kansu don neman duniya. Me Allah ya wa Ƙaruna?
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Allah ya ce fa khasafna, sai muka kisfe shi. In an ce al-khasfu, kamar kisfewa, a ɓoye mutum, a binne shi, Kamar yanzu rana ana cewa ta yi kusufi, ta ɓuya, wata ya yi kusufi, ya ɓuya, akan ce kasafa ko khasafa. Allah ya ce muka kisfar da shi, muka nitsar da shi, wa bidarihil arda, da shi da gidansa gabaki ɗaya. Malam, duk banu Isra'ila fa ba mai ilimi bayan Annabi Musa irin Karuna. Makaranci ne na gaske, bayan Musa da Haruna ba wanda yake shi. Ga iya karanta Taura, ga kyan halitta, ga kuɗi, ga dukiya, ga sauti mai daɗi, amma fataga wa baga. Ina girman kansa sai lalata masa kyan halittarsa da ɗabi'arsa. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, muka nitsar da shi da shi da duki da shi da gidansa. Allah ya ce ƙasa ɓare, ƙasar ta ɓare, gidan ya zurma, shi ma zurma, suke ta tafiya. Fama kana lahu min fi'atin, bai da wata jama'a, fi'a ana nufin jama'a, bai da wata jama'a yansurunahu min dunillah, wanda za su taimake shi ba Allah ba, yamna'unahu min Allah, wanda za su hana shi azabar Allah. Wa ma kana min almuntasirina, baya cikin waɗanda za a taimake su a lahira, baya cikin mumtani'ina mimma nazala bihi min al-khasfi, baya cikin waɗanda Allah ya tsare ya hana su wannan kisfewa da nitsewa. Allah ya nitsar da shi, ya halakar da shi. Mala, a gaban mutane aka yi wannan abun a fili. Ina Ƙaruna, ina gidansa? Kawai aka zo unguwarsu aka ga babu gida, baya nan. Ya shiga rami, iya ta tafiya, iya ta surrukawa. Kaga illar saba annabawa ko? Kaga illar fada da gaskiya ko? Kaga illar girman kai da ɗaga'i ko? Kaga illar alfahari da ilimi ko? To ka bi a hankali, ka taka sannu. Ko da Allah ya baka kuɗi, kar ka yi alfahari, la tafra. Ko Allah ya baka ilimi, kar ka nuna kafi kowa. A'a, ka nuna kai mai kaskanci, ka kankan da kanka, ka ce kai ba kowa ba ne. Tawada'u yarfa'ukumullah. Annabi ya ce ku kankan da kai sai Allah ya ɗaga ku. Me Allah ya ce mana?
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر.
Ka ji gaskiya.
لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Sai waɗanda suka buraci matsayi irin na ƙaruna a jiya, wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi sara ulaika alladhina tamannaw ma razaqahu Allahu min al mali waz zinati yatanaddamuna. Sai suka wayi gari suna yin nadama kuma akan wannan buri da suka ci saboda an musu wa'azi. To kaga amfanin mutane in suka halaka, in malamai suka yi musu wa'azi, to sai su dawo su nadama, su karɓi wa'azin da aka yi musu. Yaquluna, suna cewa a suna mamaki. Kalmar wai ka annallah kalma ce ta mamaki. Wai ka annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u. Suna mamaki kamar Allah gashi yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama cikin bayansa, kuma wani kuma ya kuntata masa. Wa ya kadiru, wani yabsutu, kishiyar yabsutu ya kadiru, kuntatawa a matse shi, wani a yalwata mai arziki, wani kuma a matse shi. Malamai sun yi saɓani akan kalmar wai ka annallah, wai ka anna. Imam Mujahid ya ce alam ta'lam. Imam Qatada ya ce alam tara take nufi. Imam Al-Farra ya ce kalimatu taqrir, kalma ce ta tabbatarwa. Kamar mutum ya ce amma tara inna sun Allahi wa ihsanahu wa zakara annahu, baka ga wannan shine abin da Allah ya yi wa wani kuma ya kyautata masa ba, tabbatarwa ne.
An ce wata rana wani balarabe yana cewa wata balarabe ya kai mutumiyar ƙauye tana cewa mijinta, aina ibnuk, ina ɗanka? Sai ce wai ka annahu wara albait, wai ka annahu wara albait. Abin da yake nufi, baki gan shi yana bayan gida ba? Kenan me suke fassara wai ka annahu? Baka gani ba? Kenan wai ka annallah, baka ga Allah yana shimfida dukiya ba, arziki ga wanda ya ga dama? Wannan in mun ɗauki wannan fassara kenan. Wasu kuma suka ce a tabbatarwa ne, wai ka annallaha daidai yake da annallaha yabsutu rizqa, Allah yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama cikin bayinsa. Wasu kuma suka ce waika tana zuwa ma'anar wailaka, an shafe lamun din ne kamar yadda Antara yake cewa walaqad shafa nafsi wa abra'a sukmaha qawlul fawarisi waika antara aqdami ko aqdimi. Waika antara, kaga ya amfani da kalmar waika, wailaka antara kenan. Maimakon waika sai aka ce, maimakon wailaka sai aka ce waika, fa hudifatil lam, aka shafe ita lam din. Yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir, Ubangiji yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama cikin bayansa, wa yaqdir kuma yana kuntacewa, wa yudayyiqu kenan. Yabsutu yuwassi'u, yaqdiru yudayyiqu, yana shimfidawa kuma yana matsewa. Laula amanna Allahu alaina la kasafa bina, da ba dan Allah ya mana baiwa ba, ai mu ma da an kisfe da mu, da an nitsar da mu tare da shi Karuna da mu da muke burin Allah ya ba mu irin abin da ya bashi. Ashe gashi sakamakonsa abin da aka bashi din shine me? Shine halaka. Shi yasa wani lokacin kana sha'awar abin da Allah ya ba wa wani baya bin Allah, amma kana sha'awar rayuwa irin tasa. Me amfanin arziki da dukiyar da ba a bin Allah da ita? Babu. To me abin sha'awa a cikin mulki ko dukiyar wani wanda yake mufsidi, mabarnaci, yana fasadi, yana sabawa Allah? Babu. Da haka me kamata mutum musulmi yana buri wai ya ga Allah yawa wani wani abu, alhalin wannan kazami ne, baya sallah akan kari, bai damu da addini ba, baya tsoron Allah, amma wai kana sha'awan wai kayi rayuwa irin tasa. To kaji, wai ka annahu la yuflihu al-kafirun, lalle Ubangiji baya rabautar da kafirai. La yuflihu al-kafirun, kafirai ba sa rabauta. Kafirai su ne alfa'il ɗin a nan. To sai Allah ya ce mi?
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce wacce ita ce gidan lahira, tilka darul akhirah, wacce ita ce gidan lahira, naj'aluha, da muke sanya ta, lilladina la yuriduna uluwan fil ardi, ga waɗanda ba sa nufin neman girma da girman kai, istikbaran anil iman kenan, yin girman kai da ƙin yin imani a bayan ƙasa. Al'uluwu a nan ana nufin al-istitalatu ala nasi wa tahawunan bihim, nuna girma akan mutane da wulaƙanta mutane. Gidan aljanna Allah ya tanadar da ita ne ga mutanen da ba sa nuna girma, su nuna sun fi wani kuma su wulaƙanta wani. Gidan aljanna gidan masu tawadu'u ne, kamar yadda Ali bin Abi Talib ya ce annaha nazala fi ahli tawadu'i min al-wulati ma ahli qudrati. Wannan aya Allah ya saukar da ita ne ga shugabanni marasa girman kai da masu iko wanda ba su girman kai. Kaga mutum Allah ya bashi mulki amma bai da girman kai, Allah ya bashi wadata amma bai da girman kai. To tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, kuma ba sa nufin ainihin wato fasadi. Fasadi, babban fasadi shine addu'a ila ibadati ghairillahi, kiran mutane zuwa ga bautawa wani Allah, ko kuma fasadi akhdhu amwalin nasi bighairi haqqi, karɓan dukiyar mutane zalunci ba tare da haƙƙi ba. Wala fasada, ko kuma ba sa yin al'amalu bil ma'asi, sabon Allah Tabaraka wa ta'ala suna ƙoƙarin kiyayewa. Wal aqibatu, Kyakkyawan makoma ta ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe lil muttaqina ta tabbata ne ga masu ainihin wato tsoron Allah. Allah samu a ciki. Al'aqibatul mahmuda liman ittaqa iqab Allah. Lallai wato ƙarshe na abin yabo ya tabbata ga wanda ya ji tsoron uƙubar Ubangiji, bi ada'i awamirihi wa jinabi ma'asi, ta hanyar ainihin wato aikata umarnin Allah da nisantan sabon Allah. Imamu Qatada ya ce aljannatu lil muttaqin, aljanna fa ta masu tsoron Allah kuran Allah samu a ciki. Me ya ce malam?
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Haka.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Duk wanda ya zo da alhasana, kyakkyawan aiki guda ɗaya na lada, falahu khairun minha, to yana da abin da ya fi wannan hasana ɗin alheri, ma'ana yana da ninki. Wannan bonus ne Allah ya bayar. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau, karka ɗauka iyakaci shi za a baka lada ba, sai an ninka maka a wajen Allah. Ya Allah ka azurta mu da biyayya gare ka. Wa man ja'a bis sayyi'a, duk wanda ya zo da mummuna, shine kishiyar hasana, fala yujzal ladina amilu sayyi'ati, ba a yin sakayya ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka illa ma kanu ya'malun, sai abin da suka kasance suna aikata. Ma'ana abin da ka je ka aikata shi za ka je ka tarar. Zunubi ɗaya, zunubi ɗaya. Amma in lada ɗaya ne, in lada kai to za ka samu ninki. In kuma zunubi ne ƙwaya ɗaya ne, ka duba adalcin Allah. Idan lada ne ninki ninki, falahu khairun minha. Amma idan as-sayyi'a ne, mummunan aiki fa, shi kadai, fala yujza illa ma kanu ya'maluna, ba za a yi musu sakayya ba sai da abin da suka aikata shi shi kadai. Allahu akbar. Shi yasa duk wanda kaga ya shiga wuta, wato shakiyancin sa ya isa. Allah kiyaye mu ya Allah. Allah kiyaye mu. Karo aya arama.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Innal ladhi farada alayka alqur'ana, lallai wanda ya saukar da alqur'ani gare ka, ai anzala alayka alqur'ana ala qawli aksar mufassirin, wanda ya saukar da qur'ani akan ka, kamar yadda mafiya yawan malaman tafsiri suka fassara, laraduka ila ma'ad, to lalle zai dawo da kai zuwa Makka. Wasu suka ce farada alayka alqur'ani, inji Imamu Ata, aujaba alayka al'amala bil qur'an, wanda i wajabta maka aiki da qur'ani ya kai Muhammadu, to yayi alƙawari sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo da kai zuwa ma'ad, makomarka shine Makka. Wannan riwayar Aufi kenan daga Ibn Abbas. Kamar yadda wasu riwayoyin aka ce ma'adur rajuli baladuhu, lalle laraduka ila ma'ad, makomar mutum shine garinsa, to Allah zai dawo da kai garinka. Duk tafiyar da kai ya Muhammadu, Allah ya alƙawari sai ya dawo da kai Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita daga kogon Hira yana mai hijira zuwa Madina, sai ya canja hanya saboda jin tsoron abokanan gaba. Na'am, lallai mai da'awa mai kira zuwa ga hanyar Allah, Allah zai iya jarabarsa da abokanan gaba. To ba laifi ya bi hanyar da zai bi ya kubuta daga sharrinsu. Ba jarinta ba ne ka fada cikin halaka. Yanzu kaga hijira zai tafi, amma ya san ana fakonsa a hanya, sai ya canja hanya, sai ya bi ba hanyar da aka saba ake bi ba. Dan saboda me? Dan saboda kar ya ci karo da su. Makhafatar talab. Yayin da ya samu aminci sai ya dawo hanyarsa da ya saba, Sai ya biyo ta Juhfa tsakanin Makka da Madina, ya gane hanya da za ta kai shi har zuwa ga Makka. To a hanyar tafiyar tasa sai yake sha'awa, da ya bar Makka sai yake sha'awar Makka, yake ta tunanin Makka, yana alhinin Makka. Hijira ne Allah ya ce, amma yaya zai Allah ya ce ya bar garin Makka? Da haka sai yake damuwa, yana alhinin Makka, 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 Makka. Yashtaq ila Makka. Sai Jibril ya zo masa ya ce da shi, atashtaqu ila baladika wa maulidik? Kamar kana shauƙin komawa garinka ne da mahaifarka ko? Manzo Allah ce ƙwarai kuwa, ina son Makka, mahaifata ce kuma garina ne. Sai Allah ya saukar da innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'at. Wannan aya an saukar da ita ne a wani wuri da ake ce da shi Juhfa. Ba a Makka aka saukar da ita ba, ba kuma a Madina ba. Wannan ayar innal ladhi farada alayka alquran laradduka ila ma'at tana daga cikin ayoyin da ba Makkiya ba, ba Madaniya ba. A Juhfa ne aka sauke ta. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda Imam Ibn Kasir ya ruwaito. Sa'id ibn Jubair ya ruwaito daga Ibn Abbas ya ce laradduka ila ma'ad ana nufin lalle sai Allah ya juyar da kai zuwa mutuwa. Duk daɗewanka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle Allah sai ya dawo da kai zuwa mutuwa. Ma'ana ba za ka dawwama a duniya ba. Ko kuma ka ce laradduka ila ma'ad zai dawo da kai zuwa kiyama, kamar yadda Imam Ikrima ya fassara da Zuhuri. Wasu suka ce laradduka ila ma'ad, Allah ya yi alƙawari sai ya dawo da kai aljanna, shine ma'ad. To me Allah ya ce?
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Gaya musu Ubangiji na a alamu shi ya fi sanin man ja'a bil huda, wanda ya zo da shiriya. Ya alamu man ja'a bil huda. Wannan amsa ne ake ba wa kafiran Makka yayin da suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama innaka lafi dalalin mubin. Kafiran Makka suka ce manzon Allah ai yana kan bata mabayyaniya. Allah ya ce gaya musu rabbi a alamu man ja'a bil huda, ai Ubangiji na shine yafi sanin waye zo da shiriya. Kun ce ni ina kan bata, ni da ku Allah ne barwa kan sanin waye ke kan shiriya. Amma abin da ake nufi Allah shi ya fi ku sanin ni ne na zo da shiriya. Ina fata ana fahimta. Wa man huwa fi dalalin mubin, da kuma wanda yake kan bata mabayyaniya. Abin da yake nufi mushrikai. Allah shine a'lamu bil fariqaini, shi ya san dukkan ɓangarorin nan guda biyu. Sai Allah ya ce
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
haka Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, ai baka kasance kana tsammanin Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka wahayin alqur'ani ba. Yulqa yuha kenan ana. Da baka san za a yi maka wahayi ba, ai baka yi tsammanin za a yi maka wahayi ba. Illa rahmatan min rabbik, face rahama ce daga Ubangijinka. Imam al-Farra ya ce hada min al-istithna' al-munqati, abin da ake nufi lakin rabbaka rahimaka fa ataka al-Qur'an, sai dai Ubangijinka ya ji tausayinka sai ya baka Qur'ani, amma da baka tsammani. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, baka tsammanin za a yi maka wahayi, amma rahamar Ubangijinka ta tabbatar aka mai da kai annabi manzo. Fala takunanna zahiran lil kafirin, to kar ka zamanto zahir mai taimako ga kafirai. Wannan hani ne Allah yau manzo Allah kada ya taimaki kafirai. Ma'ana ya taimaki kafirai wajen yada addinin su, a'a, amma zai iya taimakon kafiri wajen ci ko sha ko wani abu dan ya mai da'awa. Wala takunanna zahiran ay mu'inan lahum ala dinihim, kakka taimaki kafiri akan addininsa. Kada musulmi ya taimaki arne akan addini jama'a. Duk abin da kafiri zai baka, kar ka yadda ka karɓa ka taimaka masa wajen yada manufarsa. Kar ka karɓi kuɗin arna wajen yada mummunan manufofinsu, kar ka yi haka. Allah baya so tabaraka wa ta'ala. Wala takunanna zahiran lil kafirin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam Yana da'awa, su ma suna da'awa, suna cewa ya bar addinin iyayensa, ya bar addinin kakanninsa, ya zo ya bi su ya taimaka musu. Sai Allah ya hana shi, ya ce a'a, lalle ka nisanci muzaharatuhum ala ma hum alaihi, taimaka musu akan abin da suke kai. Na'am, aram.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Wala yasuddannaka an ayatillah, kada su hana ka ko a hana ka bin ayoyin Allah, ya'ani alquran, a toshe hanyar ka ta riko da alqur'ani. Sadda yasuddu ne. Wala yasuddannaka an ayatin lahi ba'da idh unzilat ilayk, kada a hana ka riko da bin ayoyin Allah bayan an saukar su zuwa gare ka. Wad'u ila rabbik, kai kira zuwa ga ma'rifati rabbika wa tauhidihi, sanin Allah da kadaita Allah. Kai kira zuwa ga Ubangiji ta hanyar a san shi kuma a kadaita shi. Duk malami mai da'awa, duk malami mai tsoron Allah, to yana kira a san Allah. Bayanin wa'azi so ake a san Allah, a yi wa Allah tauhidi, a kaɗaita shi. Wala takunanna minal mushrikina, kar ka kasance tare da mushrikai. Ibn Abbas ya ce al-khitabu fi zahiri lin-nabi wal murad bihi ahlu dinihi. Gashi dai zance kam zahiri annabi ake nufi, amma ake magana da shi, amma waɗanda ake nufi al'ummarsa, ma'abuta addini. Kar ku ƙi bin alƙur'ani ya ku musulmi, ku yi kira zuwa ga addinin Allah ya ku musulmi, kar ku zama cikin mushrikai tare da su kuna taimaka musu. La tuzahirul kuffara wa la tuwafiquhum, kada ku rinka taimakawa kafirai akan yada addinin su da manufofinsu, kuma kada ku yi muwafaka da su, ku yi tarayya da su. Kisa littafin nan mai kyau, yana da kyau ɗaliban ilimi su karanta shi, Iqtida'us Siratal Mustaqim. Akwai karatu a ciki, an yi mana bayani bin hanya mustaqima da kuma mukhalafatu ashabul jahim, saba wa ƴan wuta. Ya kawo hanyoyin mustaqim, ya kawo hanyoyin ƴan wuta. Allah kiyaye. Sai Allah ya ce mi a ƙarshe?
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Allahu akbar. Wala tad'u ma Allah ilahan akhar, kada ka kira tare da Allah wani abun bauta. Kana kiran Allah, kana kiran wani. La ilaha illa hu, babu abun bauta da cancanta in ba Allah ba, shi shi kadai. Kullu shay'in halikun illa wajha, komai da ka sani mai halaka ne, mai mutuwa ne, mai karewa ne, halik in ba Allah ba. Ko kuma ka ce komai mai karewa ne in ba mulkin Allah ba, ko kuma abin da aka yi nufin Allah da shi. Lahul hukmu, Allah shine yake da faslul qada, mai yin hukunci, mai bambancewa tsakanin mai zunubi, mai sabo da kuma wanda yake bin Allah. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma.